In zo in ce a bani kwano 60 na dabino haka kurin, me wannan zan tunkara in ce bani kwano 60? Da ya zo sai ce da shi, manzon Allah sallama shi ya turo ni, ka bani sa'i 60. Sai ga sai Abubakar yana kuka, sake na gode Allah, duk a al'umman nan ni annabi sai ya zaba ya mun wannan. Sai nan da nan aka ɗauko dabinan ya bashi ya tafi. To kaga a sai na Abubakar radiyallahu anhu ya fi son Allah da manzon Allah sallallahu da musulunci fiye da dukiyarsa. Lokacin da aka ce ana so a yi taimako a bawa musulunci gudunmawa, suna Abubakar radiyallahu anhu duk abin da ya mallaka, hatta tsintsiya ta gidansa, sai da ya ɗauko ya kawo. Annabi alaihi ya ce, me ka rage wa iyalinka? Sai ce, na bar musu Allah da manzansa. To nan sahabbai suka yarda cewa sina Abubakar ya fa tsere wa mutane. Sannan waɗannan bayan Allah, idan aka zo aka ce ana son a yi taimako, to ba wanda yake jirga wa ɗan uwansa ce in wane ni na huta, ba sa yadda. Da za a yi yaƙin Tabuka, Annabi alaihi salam ya ce wa zai taimaki addini a cikin sha'anin wannan yaƙi mai tsanani? Sai na Abubakar, sai na Usman radiyallahu anhu ya miƙe, sai ya ce na ba da dinare kaza. A'a, da ya ba da wannan dinare, sai Annabi alaihi salam ya masa addu'a, shi masa albarka, sai ce na sake ƙarawa. Sai Annabi alaihi salam ya sake shi masa albarka, sai ce na sake ƙarawa. Sahabbai da suka ga an yi wajen hawa huɗu, sai suka wannan ko wane wannan. Sannan sai una Usman da ya tashi, sai da ya kawo raƙumi guda 1000, raƙumi 1000. To in ka duba raƙumi 1000 a yanzu nawa ne? Raƙumi 100 wanda ake biyan diyar rai da shi, in ka duba, wanda suka duba kalanda ta diyar rai za su ga kuɗin ya fi miliyan 200 ai. To sai da ya ba da guda 1000, sai ne kawo dawaki guda 50, ya kawo dinare 40,000, ya ce ga ta a gudunmawar. Annabi alaihi ya dinga ɗiban dinaran kamar yadda mutum zai ɗaga wake yana tsirar da shi, sa yake ma zarra Usmana ma amila ba'adal yau, babu wani abu da zai cuci Usmani duk abin da ya bayan wannan rana. To haka suka dinga yi, kowa ya dinga kawo tasa gudunmawar, sai da suka tara wa Annabi alaihi salamu tsakanin doki da raƙumi guda 30,000, bayan kuɗi da kuma kayan abinci. Sannan kuma suka bi shi, aka yi tafiya mai tsanani, mai tsananin gaske cikin sahara. Duk wanda ya je Madina, in ya je Zulhulaifa inda ake yin harami, in ya fita zai tafi Maka, zai duba hannunsa na dama, zai ga signboard an nuna zuwa Tabuka, zai ga kilomita 1000 ne a tafiya irin ta zamani wacce aka gyara hanya. Amma can cikin sahara, rairayi da duwatsu, ba bishiya ba komai, raƙumi na gazawa. Haka suka yi wannan tafiyar. Abu Haisama radiyallahu anhu ya yi mantuwa a lokacin an yi amarya, amaryar ta tare, an zo gida an zo an yi wata rumfa ta alfarma, an kawo ruwa a sabon tulu an zuba, ga alkaki da zuma, ga nakiya, ga turaren wuta. Sai ya dawo, yana dawowa sai ya tsaya a rana, ice a shiga ɗaki a ɗauko min kaza, a ɗauko min kaza, a ɗauko min kaza. Suka ce yi ƙoƙari mana ka shigo ka ɗan zauna a kawo maka ruwan sanyi ka sha ka huta kafin a kawo. Sai ce manzo Allah sai yana cikin sahara a rana, ni in shigo nan in shiga inuwa in zauna in sha ruwan sanyi ba dai ni ba, larura ce ta kawo ni, ku ɗauko abin da nake buƙata ku kawo min. To wannan shine fifita Allah da manzo Allah sama fiye da kai. To aka iya wannan radiyallahu anhu. To haka suka bi Annabi alaihi salamu a wannan. Abu Zarr Gifari radiyallahu anhu shi ma haka, raƙumin ya kasa, ya ɗauki ɗan abin da zai iya ya ɗora a kashi ma ya dinga tafiya a cikin sahara. To duk su biyun da suka makara, ɗaya can asuba a wata rana ana zaune, sai Annabi alaihi sahabbai suka ce ga wani duhu duhu can daga nesa, ba a san meye ba. Sai Annabi alaihi sai ce kun Aba Zarrin, ko meye wannan ya zama Abu Zar. Yasa aka ce Allah ya hore wa Annabi alaihi kun fa yakunu, kawai sai ga Abu Zar. Can da aka jima aka sake ganin wani duhu duhu, sai ce kun Aba Haisama, ko menene ya zama Abu Haisama. Sai ga Abu Haisama, kowanne ya faɗi uzurinsa. Shi wanda ya ce raƙumin ne ya gaza, kuma ba zai koma gida ba, haka zai tafi ko da zai halaka sai ya riski Annabi alaihi salatu wassalam. To haka suka yi wannan wato rana.
Haka suka dinga yin ridwanullahi alaihim har zuwa dukkaninsu suka ƙare. Sun fifita Allah da manzon Allah sallallahu akan komai. Sannan lokacin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya isa Madina, ana da matsalar ruwa yana damun mutane. Annabi alaihi salam yake son ya za a yi a warwarewa masu hijira, ga mutane suna fitowa daga gari gari ana zuwa Madina kuma ƙaruwa take yi, ya za a yi? Annabi alaihi salamu sai ya ce manistara bi'ira Rumata falahul janna, duk wanda ya san rijiyar Rumata aljanna ta tabbata gare shi. Shi Rumata ba Yahudi ne, yana da rijiya, amma kowa zai sha ruwan sai ya biya, sai ya ake. Sai Annabi alaihi salatu duk wanda ya sai rijiyar aljanna ta tabbata gare shi. Sai Sina Usmani ya tashi radiyallahu anhu, ya ce Rumata ina so mu samu mu daidaita ka sayar mun da rijiyar nan. Sai ce ba zan sayar maka ba, sai dai in ka matsa in sayar maka da rabi, yau naka gobe nawa, yau taka ranar gobe tawa. Sina Usmani ya ce to shikenan a sayar. Sai ce ya sayar masa dinare 80,000. Dinare 80,000, kowane dinare dubu yanzu ya fi naira miliyan 200. 80,000 ya siya. Sai ce to duk rana ta kyauta kowa zai ɗiba, ranar Rumata kuma kowa ya siya. Saboda haka duk ranar sai na Usman radiyallahu anhu kowa ya ɗiba, in ya gama kuma sai ya ɗebi na gobe. Rumata sai kasuwa ta mutu. Sai ya ce to bari zai in lallaba in yaudare mutumin nan in sayar masa da ruwan rijiyar nan gaba ɗaya. Sai zo sai da ita kuma a dinare 800, shine ragowar. Sai na Usmani shikenan ya samu albishir da aka yi masa na aljanna. Kaga da dukiyarsa yayi wannan abun, ya warware wannan matsalar ta ruwa. Ana tafa kawai sai rijiya ta kafe. Sai Annabi alaihi salam ya ce man hafara bi ira Roma falahul janna, wanda ya ce rijiyar Roma aljanna ta tabbata gare shi. Sai na Usmani sai sake sa ya shara, ya ɗaura guru a tsakiya, taho da guga da abubuwa, ya tsirga cikin rijiyar da yara, yana ɗiba, yana ana ja ana ko sai da ruwa idawo. To sannan ya gama. Shi ma wannan alkawarin ya same shi, shi ma ya yi wannan ƙoƙarin ya warware matsala. Sannan matsalar abinci ita ma haka ta zama, da aka zama ana da wahala nan ma Annabi sai ne ya za a yi. Shi kuma Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu shine wanda ya yaye wannan matsalar. Shi kaɗai raƙumi guda 700 aka zo da shi da kayan abinci da komai, duk abin da yake kai ya ce ya bar wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ma da wannan ya warware matsala. To haka ake yi. Sannan dukkaninsu yaƙe-yaƙen da aka yi na musulunci babu inda ake biyan su kuɗi. Kowa shi yake kawo dukiyarsa ya zuba, abincin da za a yi shi zai ke kawowa, abin da zai hau shi ke kawowa, makamin da zai tafi da shi zai sa, silken da zai sa shi zai da kuɗinsa. Haka suka dinga yi har ta kai lokacin za a je Tabuka, waɗansu suka zo ba yanda za su yi, ba su da kuɗi. Sannan kuma bayan ba kuɗi, ba makami, ba abin hawa, ba su da komai. Aka zo gurin Annabi alaihi salatu wassalamu. In aka zo sai Annabi alaihi salam ya ce la ajidu ma ahmilukum alaihi, ban samu abin da zan ɗauke ku ba, sai ku yi haƙuri. Allah ya ce tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiquna. Sai su koma suna kuka saboda ba su da abin da za su bayar. Duk da wannan Allah ya ce wanda duk bai je din ba, Allah yana kallon zuciyarsa. Inda gaske ne ana kallo, in ba da gaske ne ana kallo. To sai aka samu mutum uku ba su je ba. Hilal ibn Umayya da Hilal ibn Umayya da Murarata ibn Rabi da Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu. To sai munafikai su kuma suka ƙi zuwa, suka ce tafiya tana da tsauri, abubuwa masu rashin daɗi a gurin, sannan gashi akwai ƙarancin abinci, ga tsananin zafin rana, ga kuma nisan tafiya. Sai da Annabi alaihi salam ya dawo, to a nan munafukai suka karkasu. Akwai munafukai nifaqun muta'amir, wato munafunci ne wanda yake yin plot. Plot shine shirye yanda za a yi kisan kai. Sai suka ce Annabi alaihi salam ba zai dawo Madina ba, in ko ya dawo Madina sai dai ta ƙasa, wato ta kabari. Dan ya zai iya da Banil Asfar in ya yaƙi Larabawa nan abun wasa ne. Sai suka ji an ce ga Annabi alaihi salatu wassalamu nan ya gama ya juyo kuma an samu nasara.
To an ku ya shigo gari za a gaya masa, za mu ji kunya. Nan da nan sai suka yi amawali, suka ce za su tafi tare, in suka tafi kamar yin jafi, to a nan gurin za a yi ta ta ƙare, za su raba Annabi alaihi da rai. Jibrilu alaihi salam ya sanar da shi. Da aka zo kafin a shiga Madina, sai Annabi alaihi salam ya ce to za a raba hanya, ni zan bi ta kwari ko kuma ku bi ta tudu. Ya ce ina Huzaifatu dan Badar Yamani radiyallahu, zo ka wuce gaba. Sai riƙe akalar raƙumin Annabi alaihi salamu, daga shi sai Annabi su birak sai suka shiga ƙasa, su kuma sabai suka bi ta sama. To wayannan munafukai sai suka ce dama ta samu, ba suka zaɓi ƙarfa ne irin cikakken ɗan adam ne, ba wanda a nan zai ga zai fita gabansa bai faɗi ba, babu shi, ƙarfa ga imani. Sai suka koma suka dinga zuwa. Shi kuma shine munafunci na uku, shine nifaqun fajir, shine mai rantsuwar ƙarya. Suka zo suka dinga rantsuwa, ya Rasulullahi, ga uzuri na, abu ne yasa ban bi ka ba. Sai ce to shikenan, ba komai, Allah ya maka gafara, wato na baka da abin da yake zuciyarka. Suka yi wannan. To sai kuma wayannan mutum uku, sai Ka'ab ibn Malik ya zo ya ce ya Rasulullahi, ba ni da uzuri ko ɗaya, haka kurin na sakandanta na ƙi zuwa, ina da lafiya, ina da kuɗi, ina da abin hawa, ina da abinci, komai ina da shi, haka kurin na ƙi zuwa. Saboda haka na faɗa maka gaskiya, sai abin da aka ce a yi da ni. Sai Annabi sai ce to shikenan, tashi je ka faɗi gaskiya. Da ya to yan uwan suka ce dan me zaka faɗa, ga waɗansu zo sun yi rantsuwa, Ubangiji Annabi alaihi ya musu addu'a, kai ma ka koma. Sai ce a ni kaɗai na yi. Sai aka ce Muraratu ibn Rabi'i yayi, Hilali ibn Umayya yayi radiyallahu anhu, wace wani hadisi sun je Badar za a yi koyi da su, naka ba zan canja ba. Annabi alaihi sai ce to kar wanda ya ƙara hudda da su, kada wanda ya ce da su kanzil, duk abin da sai ka wanda ya sake musu magana. Sai zama na kowanne sai ce matansu ma ko ce ta tafi gida. Hilali ibn Umayya ne aka roƙa, aka ce ya tsufa baya iya kansa komai, a bar matarsa ta zauna. Annabi alaihi ce ya batta. Shi kuma Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu aka ce je ka roƙe ce, a'a ni saurayi ne, kada na je garin roƙo ma a ce matar ta saku gaba ɗaya, inda ya tsaya in ga yadda Allah zai yi. Sai shiga kasuwa, in ya sallama ba mai ansawa, ya je masallaci, in ya sallama ba mai ansawa, ya je ya sallama ga Annabi alaihi, sai ga Annabi alaihi ya kau da kansa bai ce masa komai ba. Rannan ya tashi ya shiga gonar Abu Qatada radiyallahu anhuma, shi kuma dan uwansa ne, ya ce a dangi ba wanda yake son sa kamar Abu Qatada. Ya haura katanga ya shiga, sai ya ce assalamu alaikum. Abu Qatada sai ya shiru, sai ya ce na shattukallah, hal ta'lamu anni uhibbu Allah wa rasulahu, na yi maka magiya na haɗa ka da girman Allah, ka yadda cewa ina son Allah da manzansa? Sai shiru. Sai da ya masa sau uku sai ce Allahu wa rasuluhu alamu, ko kallonsa bai ba. Sai fashe da kuka ce wannan al'ummar yadda take biyayya ga Allah da manzala san ba wanda din ya saba musu Allah da manzala ba zai zauna da su ba. Saboda haka sai ya hauro katanga ya taho yana kuka, yana zuwa kasuwa sai sake gamuwa da wata jarrabawar. Sai ga wani ya zo daga ƙasar Rum, ce sarkin wannan ƙasar daga Gasasina ya aiko shi da takarda, ina Ka'ab ibn Malik, ina Ka'ab ibn Malik. Sai zama ba wanda yake nuna shi, sai da ya matsa sai aka dinga nuna shi da ɗan yatsa, ai shine wancan. Sai je ya same shi suka gaisa, ya ce ai sarkinmu ne ya aiko ni ga takarda, an samu labari shugabanka ya takura ku, ya wulaƙanta ku, ya hana hudda da ku, to ka zo nan mu za mu karɓe ka, mu girmama ka, sarauta za mu baka. Da ya karɓi takarda sai da ya tanderu ku jefa ta a wuta ya ƙona, ya ce wannan wata jarabawa ce kuma, sai ƙona ta. To wannan abin da ya faru a wannan, ina so in ja hankalinmu, yanzu ma yana faruwa. Duk abin da ya samu musulmi a yanzu, ƙasashen kafirai yanzu nan za su yi kiransa su ce sun goyi da bayan sai tafi ƙasar Turai, za su ba shi kuɗi, za su yi masa kaza, da yake ba ƙauna Allah da manzala sai mutum ya tafi. Su kwance ce so yake ne ko me za a yi na dafe wa Allah da manzansa. Ya ƙona takardar. Aka koma shi kansa wanda ya ka takardar da ya koma sarkin sai da ya tuɓe shi daga aikin da ya bashi. Wai ya aka yi kasa shawo kansa? Ya ce wannan mutane ba za a yi shawo kansa da harkar duniya ba. Allah nan da manzon Allah sallam da suke so da musulunci, babu abin da za ka yi musu ka yaudare su ko su saurare ka. To aka yi wannan.
Sai da aka samu kwana 50 sai Ubangiji ya saukar da aya, wahayi ya sauka da asuba. Wahayi ya sauka, sai wani ya hau kan dutsen Sal'u, sai ce Ka'ab bin Malik albashirinka. Ya ce yana jin wannan damar sai ya sujada nan take. Sai goni ya taho a doki a guje ya su kwano shi, yana zuwa ya ce albashirinka, aya ta sauka an wanke ku. Zai tafi masallaci a guje, ya ce Ɗalha ya miƙe ya girgiza hannun sai ya ce ita naka tawbatullahi, in ne maka munna tuban da Allah yi maka ya muku. Ya je gaban Annabi alaihi sai ga Annabi sai yana munna, sai ga fuskar nan tasa kamar zinare tana fal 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 fal. Daman yana farin ciki ake ganin fuskar sa tana wal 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 wal. Ya ce Rasulullah daga gurinka ko daga gurin Allah? Sai ce da gurin Allah ne. Sai karanta masa ayat laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum summa taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim wa ala thalathati allazina khulifu. Shikenan an sa su suma da sauran da suka je yaƙin. Su kuma yancan munafukai da suka yi ƙarya, Allah ya yalihuna billahi lakum litardaw anhu, suna muku suna rantsiya ta ƙarya don ku yarda da su. In tardaw anhum fa inna Allaha la yarda anil qawmil fasiqin. In kun yarda da su Allah ba zai yarda da fasikai ba. A ƙarshe dai sai Allah ce innahu rijsun, ba masu datti ba, su kansu su ne dattin, ma'awahum jahannam, makomarsu jahannama ce. To wannan a ɗan taƙaice kenan irin yanda wato sahabbai suka yi. A ciki zan sake ba mu labarin Julaibibu. Shi ma Julaibibu sahabi ne radiyallahu anhu. To Julaibibu ko shimfiɗa ko tabarma ba shi da ita, a dandagare ƙasa ke kwana. Ya hijira ya komo Madina. A cikin masallaci in safiya ta yi za su ɗebi ruwa su wanke gyara masallaci, su ɗebi ruwa su zuba. Sannan idan za a tafi yaƙi su ne a gaba inda mutuwa take. In an zo sallah su ne a sahun farko, saboda suna son Annabi sai an idar da sallah yana juyowa haka. Sai ne suka ce shine ajmal insan, ba wai wani abu ma kyan ƙirarsa kaɗai mutum yana so ya gani, in ya juyo haka shikenan sai su haɗa ido da shi alaihi salamu, in akwai abin da zai faɗa sai ya faɗa. To Julaibibu ba shi da komai, ko gwangwanin alola ba shi da shi, amma ga abin da yake yi. To ran nan akwai yarinya a Madina, aure ya zo, Annabi alaihi salamu sai ya kira mahaifinta ya ce ina son wance ka bani. Sai munna ta kama shi ya Rasulullahi ai na baka. Ya ɗauka Annabi ne alaihi salamu zai aura da kansa, sai ce a Julaibibu zan bawa. Sai ce a'a, sai na gaya mahaifiyarta domin gudun tumbi na mata. Da ya je sai ya ce albishirinki goro fari ko ja? Ta ce fari. Ce manzala sama yana neman auren wance. Sai ta ce mun bashi. Sai ya ce amma ba shi zai aura ba, Julaibibu. To wace? Sai ce a ban yadda ba. Yarinya tana ɗaki ta ji, sai ta ce me ake tattauna ne? Manzala sama zai nemi alfarma a ki, in dai ni ce na yadda. Ya ce to zo mu je da ke ki faɗa da bakin ke ji. Za ka tafi da ita. Ya Rasulullah ga abin da mahaifiyarta ta yi, amma ita kun ga abin da ta faɗa. Sai Annabi sai ce shikenan ya yadda, Allah ya mata albarka. Sai ɗaura musu aure da Julaibibu. To nan ne ya musu wata addu'a mamakuwa, ya ce Allahumma subbal khaira alaihi ma sabba wala taj'al aishahuma kadda. Allah yanda ake ruwa da bakin ƙwarya haka nake so kai musu na alheri, kar ka bar rayuwarsu na cikin wahala. Sai da wannan matar ta zama duk Madina cikarta da batsewa ta ba gidan da ake ba da abinci dare da rana irin nata. To shi kuma Julaibibu ana ba a jima ba an tafi yaƙin Uhudu, shi ma sai ya rasu a nan, aka yi masa shahada. Duk wanda ya je Uhudu wajen shuhada to Julaibibu yana nan. Da aka gama yaƙi sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya tambaya dawa dawa aka rasa. Kowa ya faɗi nasa, ba a ga wane ba, wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu. Sai da a gama kaf sai ce ba kuma wanda aka rasa babu, suka ce babu. Ce babu wanda kuka rasa babu. Sai ce to ni akwai wanda na rasa. Wane ne? Sai ce ina Julaibibu. Sai kowa ya farka. Ana zuwa aka bincika sai a gan shi ya rasu. Annabi alaihi da ya zo Da za a kabarin bai bar shi a ƙasa ba, ɗaukan sai rungume shi a tsaye sai da a gama kabarin sai ya sa shi da kansa. To kaga soyayya ce yake wa Allah da manzon Allah sallallahu ta gaskiya, kuma annaba sai ke san sa. Wannan a ɗan dukule a ɗan taƙaice abin da zan ɗan gaya mana kenan. To sai dai daga cikin abubuwan da Annabi alaihi salamu yake wannan, ina son ja hankalinmu a wajen soyayya tana da alama. Alamar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko shine san alqur'ani. Duk wanda aka yana san alqur'ani to yana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan alamar Annabi alaihi salamu san sahabban Annabi alaihi salam. Alamar san Annabi alaihi salatu wassalamu san iyalan gidansa alaihi salatu wassalam. Alamar san Annabi alaihi salamu ta gaskiya shine san al'ummar Annabi alaihi salam, ana san alheri ya same su. Alamar san Annabi alaihi salam ta gaskiya shine san musulunci ya ci gaba. Sannan daga cikin alamar san Annabi alaihi salatu wassalamu akwai koyi da shi. Idan ana son sa to za a yi koyi da shi alaihi salatu wassalamu a cikin halaye. Naka Annabi alaihi salamu yana son fatan alheri, ya kamata mu so fatan alheri. Annabi alaihi yana kin camfi, wajibi ne mu ki camfi. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu yana girmama baki in sun zo. Kuma Annabi alaihi salamu ya san alheri, wanda duk ya masa alheri to sai ya saka masa da alheri. Dan lokacin da mutanen Habasha suka zo Madina suka sauka, Annabi alaihi salatu wassalamu bai bar wani ya raba musu abinci ba, da kansa yi. Ya ce lokacin da mutanenmu suka je Habasha wajen Najashi sun girmama su, ku banni nima in girmama su da kaina. Annabi ya bar kowa ya ba su abinci ba, shi ya dinga zuba musu, yana raba musu, ya ba wannan, ya ba wannan, yana cewa kun girmama mu, kun girmama mu, kun girmama mu. Saboda haka wanda yake son Annabi alaihi salam daga cikin alama za a ga wannan. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam mai rahama ne, mai jin ƙai ne. Saboda haka wanda da yake son Annabi alaihi salatu wassalamu to sai a same shi da jin ƙai da jin tausayin al'umma da kuma jin tausayin dukkan wani abu ma wanda yake mai rai. Sannan wanda yake ƙauna Annabi alaihi salatu wassalamu zaka ga yana masa biyayya, domin ta'asir ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'un law kana hubbuka sadiqan la'adatahu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Mutum yana cewa yana son wane, amma kuma abin da yake yi baya yi, to wannan ya zama da'awa yake. Amma abin da ya ce a yi shi za a yi, wanda ya ce a bari shi za a bari. A nan gurin kafin na wuce in ci gaba, ina so in ja hankalinmu akan irin baiwar da Allah yi mana da Annabi alaihi salatu wassalam. Farko, Allah yana yin baiwa ta aiko annabawa alaihi salatu wassalamu su zo su shiryar da bayansa. To annabin ƙarshe alaihi salamu shine annabin da duk annabin da za a aiko duniya Allah baya bashi annabta sai ya yarjejeniya da shi cewa ran da nawa annabi na na ƙarshe izo aka samu kana da rai, za ka aje aikinka ka taimake shi ka zama mataimakinsa. Sai ya ce da Ubangiji na yadda ne alkawari. To sai Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum minash shahidi. To sannan sai ya turo shi. To annabin da yake da wannan sai zauna mun yi sa'a mu kuma shi Allah ya aiko mana. Ya ce da mu mu yi muki, ai ya ce mu bari mu ki bari, ai kaga ban yi kuskure. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu ya gaya wa sahabbai ridwanullahi alaihim, ba Annabi Musa ne alaihi salam yake magana da Allah ba, ya ce eh, ce wallahi ko shi yake da rai ya riske ni ba abin da zai karɓe shi gurin Allah sai in ya bi ni. To tunda haka yake, a ce ya ce a yi aki, ya ce a bari a ki bari, ai kaga an yi raguwar dabara. Annabin da kura tana taya shi kira, Abu Sufyan da shi da Umayyatu da Safwan ibn Umayya, su biyu ana cikin balahira a Makka, suka zo dai harami, sai ga kura ta biyo akuya a guje. Akuya tana shiga cikin harami sai kurar ta juya ta koma. Sai Safwan ya ce, Abu Sufyan, kaga abin mamaki, kura ma ta san harami.
Abin mamaki ta koma, sai kura ta juyo ta shafi mamaki ya wuce ku, ga manzo Allah sai yana kiran ku ku zo ku nemi ba da gaskiya da shi ku tafi aljanna, kun ki sai kun tafi wuta. Sai Abu Sufyan ya ce kai Safwan, kul ka faɗi labarin nan a garin Makka, in ka faɗa Makka za ta dare ta bar mu rufe. Amma da yake abu ne na Allah, a ƙarshe kuma shi ya faɗa bayan Allah ya shirye shi ya musulunta. Balarabin ƙauye yana kiwo, kura ta za ta kama masa awaki ya make ta, ta zo yana nema ya kashe ta. A ƙarshe sai wani wace irin kura ce mai ban mamaki, tana ganin kashe ta zai ma ta matsa, sai ta ce akwai mamakin da ya wuce ka, ga manzon Allah sallama can a bayan dutse yana nan yana raba aljanna ana ta musulunta, kai ka zauna kana ta karaya da dabbobi. Sai ce mamaki, to ai dabbobi na. Ta ce je ka zan tsare maka dabbobinka. Duba inda akuya take da kura take da akuya, amma sai ta ce je ka. Ina zuwa bayan dutsen ya tadda Annabi alaihi salam, nan ma ya musulunta, ya dawo ya tara kuran nan ta kare masa dabbobinsa kaf. Ta ce to ga amana kana. Nan ya duba turƙeƙiya yanka, ce ja wannan na halal ne ke tafi ba na ƙwace ba ne. To annabin da Allah yi wa wannan dabbobi suke taya shi kira. Akwai wani shi ma yana dawo yana kiwon, Annabi alaihi salamu yana yaƙi, shi ma kura ta zo ta ce ka tsaya kana ta faman wahala kana kiwo, ga Annabi alaihi can suna jari ana yi ma'araka, an buɗe ƙofofin aljanna hurul ini suna kallo, kai kake zaune. Yana zuwa shi ma kura ta tsare masa, da ya je tarakko ana yi, a ƙarshe shi ma ya musulunta. To Allah ya ba mu wannan annabi mai tarin albarka, amma in ya ce a yi, kowa sai ya ɗauka wannan maganar kamar mai sauƙi ce in ya ƙi. In ya ce a bari, kowa sai ya ɗauka mai sauƙi ce sai ya ƙi bari. To a ƙarshe dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa da mu ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitina wacce ba ta tsaya kan wanda suka jawo ta, in ta zo ka tilliri ka tilli Allah yake da mai ruwa da mara ruwa zai haɗa su a ciki. Malaman tafsiri suka ce abu ɗaya ne rak, shine Annabi alaihi salam ya ce a yi a ƙi, a bari a ƙi bari, to al'ummar gabaki ɗaya Allah zai haɗa ta da musifa, ba zai ware kowa ba, kuɗin goro za a yi, sai dan an je kiyama ya zare ya ware wa yanda ba su yi wanda su suke biyar, amma in dai a duniya ne kuɗin goro Allah yake yi. Saboda haka wajibi ne mu ɗauki magana Annabi alaihi da kima, sannan mai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Duk abin da ka yi na koyi da Annabi alaihi da zummar cewa shi ne ya yi kuma kai ma ka yi saboda wannan, to abin da zai biyo baya biyu ne. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala zai kirawo mala'ika Jibrilu ya ce, Jibrilu, yau ne ina son sa, masoyina ne, kuma na umarce ka ka so shi, kuma na umarce ka ka yi shela, ka yi kuwa a duk almala'ul ala sama, ka ce musu yau ne ya zama masoyina. Sannan zunubin mutum kuma Allah kankare masa zai. Ko da alal misali yanzu a ce na yi kaki a yanzu zan tofar, idan ban tofar da shi dama wani hakan tofar a hagu da zuma koyi da Annabi alaihi salam, wallahi sai Allah ya mun wannan. Duk abin da yake nasa ne, in dai kai to haka Allah zai maka. Dan Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ku bi ni, Allah zai so ku kuma ya kankare muku zunubi. Saboda haka wannan shine a dunkule abin da zan iya cewa, sai dai na ƙarshe shine ganin girma. Ba wanda yake kaiwa gaci sai da ganin girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya girmama shi. Duk wani abu da ka sani da ake wa kima, to Annabi alaihi salamu Allah da kansa shi ya masa kima. Kayayyaki yanzu da ake sayarwa, kowane abu akwai wanda ya san shi sai ya masa kima. In gida ne aka ɗauko dillalan gida suka kalli gidan sai su ce wannan zai yi kaza. In mota ce masu sai da motoci za su ce za ta yi kaza. Kowace kasuwa abubuwan da suke sayarwa ƙwararrun ciki da ka kawo abin ka ce wannan zai yi nawa, za su ce maka zai yi kaza, saboda sun san darajarsa za su yi. To Allah subhanahu wata'ala da kansa shi ya kimanta Annabi alaihi salam. Hanyar da ya kimanta shi kuwa don masana ita ce bai taɓa kiran sunansa ɓaro-ɓaro ba. Amma duk wanda ka sani a cikin annaba da manzanni alaihi salatu wassalamu, Ubangiji ya ce ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummika ilahaini min dunillah? Nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Dukkanin su ba da bai kiran sunan sa wani ba, amma banda Annabi alaihi salam, saboda girmamawa sai dai ya ce da shi ya ayyuhar rasulu, ko ya ayyuhan nabiyu, ko ya ayyuhal muzammil, ko ya ayyuhal mudassir, sai dai ya kiransa da wannan alaihi salatu wassalam. Inda ya faɗi sunansa ƙarara ba kira ba ne, wajen tabbatar da saƙonsa ne da manzanci, wanda in ba wannan suna aka saka ba to rikici da kuma ruɗu zai iya shiga. Wannan shine ayi. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi shi annabiyul ummi, annabi ne da baya rubutu baya karatu ba shi da malami, naka babu kuskure tare da shi, babu son zuciya alayhi salatu wassalam. Littafinsa da zai sauka sai da aka rufe ƙofofin sama gaba ɗaya, duk wani shaiɗani da yake zuwa ya sata ji ya zo ya gaya wa bokaye gaskiya ɗaya, su kuma su ƙara ƙarya guda 99, sai da aka rufe ta kaf saboda Ƙur'ani zai sauka. Shine ya katamul kutub, ya tattara kowane abu, ba a buƙatar komai sai nasa alaihi salatu wassalam. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya girmama Annabi alaihi salam. Abu na farko da za mu lura da shi, Allah ya zaɓe shi subhanahu wata'ala akan dukkan halitta, ya kuma fifita al'ummarsa akan kowace irin al'umma. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayan ya zaɓe shi subhanahu wata'ala ya yi masa baiwa guda uku wadda bai wa kowa ba. Farko, yana son sa, san da babu wani makhluki da Allah yake masa irinsa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, yadda da bai wa kowane makhluki ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya kuma kusanta shi gare shi, kusantawa da bai wa kowane makhluki ba. Saboda haka ya ja hankali akan a girmama shi, a bi shi a hankali alaihi salatu wassalam. Dan haka suratul hujurati ta fitar mana da yanda ake mu'amala da Annabi alaihi salatu wassalam. Banu Tamimu sun zo sun kawo Annabi alaihi ziyara, sun kai su 10,000. Suka dinga cewa ga mun zo, tun daga bayan gida suke cewa ga mun zo, a zo a kara. Suka zo aka yi abin da za a yi, za su tafi. Sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce shi yana ba da shawara in za su tafi a naɗa musu wane ya zama jagoransu. Sai na Umar radiyallahu anhu shi kuma ya ce yana ganin wane za a naɗa. Wannan kar ka daɗa kar ka rage, iya wannan suka yi. Amma duk abin da suka yi a rayuwarsu har zuwa ranar ya so ya ruguje gaba ɗaya. A nan Allah ya sauka da suratul hujurat, ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Daga yau sai yau kada wani ya sake furta wata kalma gaban Annabi alaihi salam ya ce ga abin da yake gani, ba wanda ya isa ya wannan abu. Duk abin da za a sai dai ku saurare shi. Kuma Ubangiji ya nuna wasu cewa idan Allah bai shiga ba, zaman da suka yi da shi ba su san yaya ike ba, sai a samu karaya. To aka nuna musu matsayinsa. Sannan aka ce kuma ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In yana guri ba dama kai magana irin wanda ka saba kai hira ana ji. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku yi magana qarara kunnan sana ji. Ka jahar ba'dukum li ba'din, kamar yadda kuke wa junanku, an tahbada amalukum wa antum la tashuruna. Ko ka shekara miliyan kana ibada, in kai magana a gaban sa a fili ƙwaro ƙwaro, Allah zai rushe aikin gaba ɗaya, sai ranar mutuwa mutum zai gani. To wannan shine girmama shi da Ubangiji subhanahu wata'ala haka ake. Sai ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Wanda suke ƙasa ƙasa da murya, in sun magana sai ya ce me kace ne, suna kamar rada. Allah ya ce to wannan su ne Allah ya cika zukatansu da tsoron Allah, suna da lada mai yawa kuma akwai jin kai tare da su. To haka Ubangiji yi wace kuma innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna. Ba hankali irin wannan ake ba, hankali na fahimtar kimar Annabi alaihi salam da ake masa ba su da shi. Saboda haka girmama shi ake alaihi salamu. Farko mu yadda cewa Allah ya zaɓe shi, dukkanin annabawa da manzanni alaihi salatu wassalamu a bayansa suke. An haɗa masa su ranar Isra'i ya musu sallah da aka tabbatar da ƙimarsa fiye da kowa. Sannan Allah ya gayyace shi ya tafi Hasidratul Muntaha, ya je iya inda Allah ya nufa ije, wanda kowane irin makhluki in dai sunansa ɗa namiji ko mu ƙoƙarinsa ko a zuci ba wanda ya taɓa zuwa gurin da ije alaihi salatu wassalam.
Sannan in kiyama ta tashi, duk abin da ka sani a halittar Allah ba wanda ya sai tunkaru Ubangiji ce ga abin da yake so, shi kaɗai yake da wannan damar. Saboda haka ya samu istifai, sannan ya samu ihtirami daga Ubangiji subhanahu wata'ala, sannan akwai kuma annubuwatu tare da shi alaihi salamu, sannan akwai ar-risalatu tare da shi alaihi salam. To dan haka babu abin da ya kamace mu illa mu ga girmansa, mu kuma kiyaye bakinmu akan abin da ya shafe shi alaihi salam, da abin da ya shafi iyalinsa alaihi salam, da abin da ya shafi sahabbansa ruwanullahi alaihim alaihi salatu wassalam. Wannan haka ake samu kuma haka ake so mu kiyaye. Kar wani ya dinga ganin wata dama dama akan sahabbai, ya dinga ganin ko zai iya wani abu. Wata hikaya da na bayar a kasuwar Ƙofar Ruwa yau ma zan baku a ƙarshe a nan. Akwai wani a nan kullum shi so yake wai ya samu ya ta tambayar malaminsa akwai wani abu da zai yi ya ci ya riski sahabban Annabi alaihi salam. Sai malamin ya ce zan baka ansa. Kullum yana tambayarsa. To ran nan dai sai gashi ya makara bai fito sallar asuba ba, har sai da gari ya waye sai gashi ya fito kwararan kwararan kwararan. A'a, me ya faru? Sai ce mafarki yayi. Mafarki? Sai ya ce mafarki yayi, ya gan shi a bakin hanya. Kuma sai mafarki da Annabi alaihi salatu wassalamu shi kuma da wani sahabi ruwan da suna tafiya. Shi kuma wannan sahabi yana wannan shi mutumin namu na nan yana tafiya. Kawai sai aka ga wata babbar mota kamar irin DAF ɗin nan ko Mark, kanta ya ƙwace ta doso Annabi alaihi a guje. Shi wannan na yanzu da yake cewa akwai abin da zai riski sahabbai, yana ganin wannan sai ya gani katon dutse zai tafi a guje ya ɗauko. Juya da zai ga sai ga shi sabon ya kwanta yawan motar waigi. Ya ce to ka auna ka gani tsakaninka da shi ya yake, kai ba kanka, shi bai tsaya neman wani abu, kansa ya kwanta ya zama waigi in ta motar ta taka shi ta tsaya, amma kai dutse ka tafi ka nemo. Shi sa ban baka ansa ba yau, Allah nuna maka ka gane ba za ka iya riskar su ba. Haka suka yi masa alaihi salatu wassalam. Don haka su abin da ake so mu yi ƙoƙarin koyi, wata shabbahu illam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. A ƙarshe abin da zan ce shine nasiha. Annabi alaihi salatu wassalam yana shiga kasuwa. In ya shiga kasuwa yana gaya wa 'yan kasuwa cewa ku yi gaskiya, ku yi amana. Attajiru saduqul aminu ma'an nabiyina wa shuhada'i wa salihin yawmal qiyamah. Kaga wannan abotaka a bagas za a same ta. Yace duk ɗan kasuwan da yake mai gaskiya mai amana, in dai yana da wannan, to in kiyama ta tashi yana tare da annabawa da siddiƙai da shahidai. So da haka ɗan taƙi ne ƙanƙani, in dai mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, babu algus, babu kaza, babu kaza, babu kaza, to zai samu wannan. Ya ta ƙoƙari cewa halak yake so ya samu. Duk wanda ya fito kasuwa zai ɗauki abu guda biyu. Na ɗaya, ya zo ne domin ya samu halak. In ya samu halak zai ci da kansa da halak, sannan zai ci da iyalinsa da suke gida da halak. To ya yi aiki biyu, abu na abi a jere a guda ɗaya. To ɗayan kuma zai aikinsa na ɗan Annabi Adamu alaihissalam. Me aka turo Annabi Adamu alaihissalam a doron ƙasa? Shine inni ja'ilun fil ardi khalifa, shine wakili. To duniya ba ta rayuwa sai da sana'a, sai da kasuwanci. Saboda haka ka zo ka yi kasuwanci domin ka biya buƙata, ka kuma gaji babanka Adamu alaihi salamu wajen raya duniya da kuma bunƙasa ta. Ka zo da kasuwanci don kai wannan. Kuma akwai addu'a da Annabi alaihi salamu ya ce, yana cewa alaihi salatu wassalamu, aljalibu marzuqu. Duk wanda zai je wani guri ya siyo kaya, ya zo ya jibge, kowa yake so a gari zai zo gurin isiya, ba shi ma sai ya fatauci ya siyo ba. Annabi alaihi salam ce Allah ya masa arziki. Sannan kuma duk arzikin duniya ko a ina yake, Annabi alaihi salam ya ce kashi 1 ne bisa goma, amma kashi 9 bisa goma daga kasuwa yake. Tis'atu asharir rizqi minas suqi. An yi haka ne ga 'yan kasuwa domin samu kwanciyar hankali. A nan gurin Allah ke rabon arziki. Duk wanda ya bi a hankali zai samu, in yi haƙuri zai samu, in yana da hikima zai samu. Amma kar ya saka son zuciya, kar ya algus, kar ya maki. Sannan ita kasuwa Wani guri ne wanda ba a ambatan Allah da yawa, guri ne na gafala. Naka sai Ubangiji shi kuma ya saki wata garaɓasa. Annabi alaihi ya gaya mana ya ce duk wanda ya zo kasuwa ko sayayya ya zo yi, ko shi zai kasa kayansa, ko kuma zai wuce ma, inda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai Allah rubuta masa lada ɗaya bayan ɗaya su miliyan 1, sai ya kankare masa zunubi miliyan 1, sai ya ɗaga darajarsa miliyan 1. Saboda haka guri ne na samun alheri. Duk wanda ya zo kasuwa ya faɗi wannan, kaga zai samu ribarsa ta duniya ta kuɗi da zai samu, kuma ya samu riba ta lahira. Wanda a sauran gurare in kai wannan lada 10 za a baka, amma a kasuwa annabi alaihi ce duk miliyan za a baka, zunubi miliyan za a kankare, daraja miliyan za a ɗaukaka. Saboda haka ɗan kasuwa kullum ya zo kasuwa zai samu riba mai tarin yawa, ninkin ba ninkin ta lahira, kuma zai sami ta duniya. Sannan wannan gaske da zai ce za su sa bayansa ta yi kirki, bayansa ta yi albarka, su ma sai su sake ɗorawa akan abin da ya yi. To wannan ita ce nasiha da nake mana. Na haka mai ƙoƙari mu kiyayi haɗama, mai ƙoƙari mu kiyayi gajen haƙuri, sannan kuma mai ƙoƙari mu kiyaye harasanmu. Domin kasuwa da yawa in an zauna ba a ciniki a yanayin ƙasarmu, to babu abin da ake yawan yi sai hirar malamai da ɗan taɓa musu mutunci da sauran su, ko matsala ce da su. Don da zai musu wannan, ko sun sani ko bai sani ba, Ubangiji sai ya kashe zuciyarsa yana da rai, ƙarshe lalata bayansa a samu matsala. Saboda haka a kiyaye wannan. Abin da ya kamata a dinga samu a kasuwa, a dinga samun abubuwa na badangarci wanda zai kwantar da hankali, ƙarancin ciniki, ko kuma mutum ya sai wani abu yana ganin alama ba zai ci riba ba, to muhalli ne na damuwa mafi yawa kasuwa. Da haka annabi alaihi yake shiga kasuwa akan yi barkwanci dan a koya 'yan kasuwa yadda ake yi. Yana shiga kasuwa alaihi salamu ya bi mutum ta baya rab sai rufe masa ido, ya ce wa zai sai bawa? Zahir ibn Hazmin ya ce wa zai sai bawa? To da ya ji sanyin hannun sai gane hannun annabi ne alaihi salam. Ya ce Rasulullahi, wannan bawan ai ba shi da kasuwa. Sai ce a gurin Allah kana da tsada. Sai ya tafi. To haka ake wa kasuwa, yanda za a samu zukatan 'yan kasuwa su sauko. Shi yasa za ga ƙasar Hausa tasirin shi Usman Dan Fodiyo ta game da wula bir hamatihi aka buɗe a kasuwanni ake yin abubuwa wanda za su sarara wa 'yan kasuwa. In ka je za ka tarar da ɗan nabisa, sai ga ɗan nabisa ya shigo kasuwa, in ya zo yana yi duk wata damuwa sai ta fita. Ana nan sai ga ɗan yanka kufe gere sai shigo kasuwa, in yayi sai a samu kwanciyar hankali. Ana jima sai ga wani ya shigo da shankwamemiyar mesa yana wa juya ta, sai hankali ya kwanta. Ana cikin yin wannan sai ga wani ya shigo da kura yana juya ta, ana raha a wuce. To wannan duk an yi ne saboda kada 'yan kasuwa su zama zuciyarsu ta damu, kuma a ƙarshe su soma yi da mutane har su samu matsala. Amma akwai irin wayannan abubuwan, to za a dinga samun kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma sararawa, zuciya ta dinga wato kumewa ba. Wannan su ne abin da zan iya cewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wannan kasuwa albarka, ya kuma ƙara bunƙasa ta, ya kuma ƙara bunƙasa ta, ya ƙara bunƙasa ta. Wanda dai yake da jari a kasuwar, muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara wa jarin nasa ya zama jari mai nauyi. Wanda ko ba shi da jarin shi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi jari mai nauyi, kuma ya hore mana mu da ku baki ɗaya kiyaye haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala a cikin duk abin da muka samu kanmu a ciki. Allah ya taimaka wanda suka shirya wannan al'amari, Allah maɗaukin sarki ya karɓi abin da aka yi, Allah ya sa ya dasa a ciki. Mu da aka hasauce mu akan alheri, kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mu cikin ladan. Duk wanda ya halarta, Allah ya haɗa mu cikin lada. Ko a zuci mutum ya yi munna, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana sakamako da alfirdausil a'ala. Kuma Allah kai kowa gidansa lafiya. Allah ɗora mu tafarki madaidaici. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hore mana ƙaunar Allah subhanahu wataala da ƙaunar manzon Allah sallama ta gaskiya ba ta da'awa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya so mu, Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana muwafaqa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so mu, mu zama cikin wanda suke so kuma ake son su. Allah mai da wannan abin ya zama gado a irin jinin mu ila mulki qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya saka da alheri. A wannan kiyaye martaba ta Annabi alaihi salatu wassalam da aka ja kunnen sahabbai. To Allah malam, gashi yanzu kuma mu mun samu kanmu a wani sakamakon wannan. Idan Allah ya sa mutum ya je Madina, banda ƙoƙarin ɗaukan hoto ya tura wa duniya ba abin da yake yi, wani kuma surutu yake yi, wani kuma wani abin daban yake yi. To alga malam, menene sakamakon wannan? Ɗaya kenan. Na biyu, alga malam, maganar ciyar wannan da sahabbai suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk abin da Allah ya hore musu. To alga malam, mu gashi a halin yanzu abin da ake ciki ana buƙatar irin wannan gudunmawa ga makota, amma alga malam, abin ya gagara, don mutane da yawa suna fama da kunci da rashin yadda za su da rashin abin da za su ci, amma wani makocinsa ina da hali da yadda zai yi amma baya yi. To alga malam, wannan menene sakamakonsa? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A maganar Madina ba wani abu za a ce illa sai ta mutane kawai. Shi abin da ake buƙata mutum ya tafi saboda Allah, ba shi da wani buri sai wannan. Zai ziyarci Annabi alaihi salatu wassalam, yardar Allah yake nema. To mafi yawan mutane a yanzu in kaga sun je Maka da Madina, abu ɗaya suke cewa, za su je ne su yi roƙo. To kaga wannan akwai haɗari a ciki. Ko da Allah za su roƙa, amma mafi yawan aka je duniya ake roƙa. Kuma duk wanda ka gani sai ce ai mana addu'a, muna da buƙatu, abubuwan matsaloli iri-iri. Amma babbar buƙatarsa ta ran da za a zara ransa ya fita da imani, ya fita da imani, to wannan ba ta gabansa. Wannan ba ta gabansa. Lokacin da za a zara rai mutum ya fita da imani, ba kowa ne yake kawo wannan ba. Sannan abin da yake cikin kabari da bala'o'insa da kuncinsa da duhunsa da firgicinsa, ba mai kawo wannan. Kiyama in ta tashi, irin tashin hankalin da yake cikin filin alkiyama, wanda Allah da kansa yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ranar da za ka ga mace mai shayarwa ta hamɓarar da ɗan, mai ciki ta yi ɓari, za ga mutane suna maye ba tare sun sha giya ba. Ba duka ba ne, ba ɗauri ba ne, ba zafin wuta ba ne. A cikin dukkan mutum 1000, in wannan lokacin ya zo, Allah mutum ɗaya zai tsere, 999 wuta za su. To lokacin da aka fara wannan, kowa baya jin shi zai tsira. To ba wanda yake kallon wannan in zai je wannan gurin. Kuma wannan sura, suratul hajji sunanta, dan a gaya maka in ka je gurin ga babban abin da ya kamata ka yi, saboda yana gaban ka bai zo bai wuce ba. To wannan saita mutane ake so su fara yadda da harkar duniya, harkar lahira. To sannan in suka je saboda Allah, to duk abin da suka roƙa din Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya yadda. Amma duk lahira ake fara fifitawa. Sannan yanayin mutane a yanzu ba sai a Maka ba, mafi yawa duk abin da aka zo yi mutane ba sa tunanin albarka ko samun wani abu, sai dai ɗaukan hoto su harka wa duniya. Wannan rago dabara ce da kuma alamar kamar ƙarancin hankali. Mutum abin da ya kamata ya ba shi yake ba. Abin da ya kamata mu zama shine masu hankali, muna lura da me muka je yi. Wannan shine. Sai kuma maganar taimakawa da halin misalan yi, to ta haɗu ta rabu. Muna da matsala a ƙasar nan. Matsalar mu in wato in ɓera da sata To daddawa fa da wari. In kana neman talaka mai zalama mai kuntatarwa, to ka samu irin namu ka gama. Mutum yana so ya alheri, amma talakan ne ke hana shi. Idan ya yi masa yau, to daga ranar ya zama iyalinsa, ya daina komai, gurinsa zai dinga zuwa. Tun yana saboda Allah sai ya ƙure shi, har sai ya shiga tsakaninsa da Allah, ran da Allah bai bashi ba sai ya fallasa shi. To wannan yana daga cikin abin da mafi yawan masu abin hannu suke jin tsoron hulɗa da talaka. Sannan kuma in sun yi masa ɗaya biyu, sai talaka su koma su dinga cewa ai wane aljanu ne da shi, su suke kawo masa kuɗi, maimakon su gode masa. Sannan wata matsalar cutar kafirai ta shigo mana. Su kafirai duk wanda yake musu alheri haushinsa suke ci, suna yi masa hasada. To ma al'umma ta fara zama haka, duk wanda kake wa alheri sai kullace ka, so yake wai ka kasa. Yanzu a garin nan ba a wani gari ba, akwai mutumin da idan iyalinsa ba su da lafiya suka je asibiti ba shi da kuɗin siyan magani, ije ya kai maka, in ka ba shi kuɗin siyan sai ya kasa haƙuri, ce ina ma Allah bai hore maka ba, kai ma ka zama iri na, saboda baƙin ciki. Saboda haka mu kula da wannan. Sannan wata cuta ta waje ta shigo mana wajen rashin ganin girman maƙota. Akwai ƙanina ne, abinci da sallah ya aika wa maƙocinsa, sai in aka sake aika sai dai alƙali ya shiga tsakani. To ya za ka yi da mutane a wannan? Alƙali zai shiga tsakani. Akwai wanda shi kuma ya zai wa 'ya'yansa shayi, haɗa da 'ya'yan maƙota, sai da aka yi shi gaban alƙali, alƙalin ne ya ƙwace shi, ya yi musu sulhu, wai dan me zai wa 'ya'yansa shayi? Tunaninmu fa ya burkice ga baki ɗaya, mun zama wa'insu iri daban. Akwai wanda na taɓa yi wa magana, na san yana da kuɗi isasshe da komai, na cewa ne in damuna ta kusa je ka ka bi maƙota da marasa ƙarfi, ka sai ƙasa mai yawa a kwaɓe ta a gyara, a je duk wanda za a yi wa yaɓe a yi, wanda za a yi wa jan rawani a yi, wanda za a yi wa ƙara-ƙara a yi, a samu ɓaɓɓarkiya a zuzzuba musu. Ka bincika ka nemi masu yasar masai, a zo duk wanda ba zai iya ba masan ta cika a yashe masa a yi komai a shafi. Aka kwana biyu sai abin ba zai yiwu ba. Duk inda aka je maimakon su kyakkyawan zato sai su yi mummunan zato, sai su fassara kuma su zo su dinga yaɗa wannan abin, ai wane ya fara wannan abin ne so yake ya saye gidajenmu. To don haka sai an yi la'akari, an lura. Wancan zamanin Annabi alaihi salatu wassalamu, wannan lokacin su ba sa so su dogara da mai kuɗi ko mai abin hannu ba su ba sa yi. Kowa so yake zama shi ma ya ba da tasa gudunmawar, ba shi za a bawa ba. Kun ga Abu Haisama radiyallahu anhu wanda nace ya koma gida a yaƙin Tabuka, ai talaka ne, sai ya je gona ya kodago ya samu, amma in ya samu sai ya raba kashi ɗaya na musulunci sannan kashi ɗaya na iyalinsa. Haka yake yi. Shine wanda izo ya kawo Annabi alaihi salatu wasalam rabin mudu na dabino, ya ce ga wannan a saka a musulunci. Sai munafukai suka ce Allah ka duba, ko me Allah zai da wannan? Ai ya kaɗan. Sai na Abdurrahman bin Aufin shi kuma ya ka dinari 12,000, suka ce ka ji homa, wai Allah zai nuna wa kuɗi. Ka gani shi ma Ubangiji sai da ya fitar da wannan ayar yayi magana akan allazina yalmizuna almudawwi'ina ɗin nan, sannan wallazina la yajiduna illa juhudahum. Su kowanne haka yake a bayi, ƙoƙari yake ya bayar, ƙoƙari yake ya bayar. To in ya gaza ne to zai yi karɓa, kowa da sauri suke yawan karɓa ba, sai bayan da za su. To nan ko duk wanda kaiwa shikenan sai ya zama iyalinka, ya daina yin komai. In makoci ne ya taimaka, shari'a wata ce kullum sai zai ɗau nauyinka ba. To kuma in dan da bai ɗauka ba ko ya yi maka so 99, ran da aka zo na 100 babu, kuma sai zama sai kuma ƙiyayya ta shiga maimakon a gode. Saboda haka ya kamata su ma wanda ba su da shi su zama masu ƙarfin hali, su zama masu kyau, yadda da alheri in an musu san alheri ne, kuma masu sanin ciwon kai, ba su zama sun rataye ga wuyan wani ba. Akwai wani shi ma haka aka taɓa yi, ya zama na kullum da safe za a je a yanka raguna, a yi wa miya mai kyau, miyar jirgi, a dafo shinkafa a kawo unguwa, mutane ana ta ce Alhaji Allah baka na aljanna, Allah baka na aljanna, yana jin daɗi.
Da rana haka yake, da dare yake. An yi kamar mako ane sai wani mai faɗar gaskiya zai ce, kai Alhaji, kana shan tsinuwa. Ni ɗin da ke addu'a ce ai duk matan nahiyar nan tsine maka suke. Domin duk mazajensu masu mutuwar zuci ne, sun daina nema, sun zo tunda suna gurin cin abinci, su za su samu na safe, na ranar, dare, sun bar iyalin a haka. Ba ruwansu da su. To nan da aka zo ce ku tashi bani guri, suka fitar watsa, kowa ya daina, kowa je nemi nasa. To haka al'ummar mu ta dawo. Saboda haka wanda yake da abun hannu ya yi gwargwadon abin da zai iya, ya duba 'yan uwansa na jini ya taimake su, ya duba maƙotansa ya taimake su, ya duba wanda yake da buƙatar taimako ya taimake shi. Shi kuma wanda za a taimaka an masa gwargwado to ya haƙuri, kai ya ce kullum haka za a yi. Dan da yawa yanzu duk wanda ya zo ya kasa biyan kuɗin haya, idan mai abun hannu ya biya masa to haya ta dawo yansa, duk shekara gurinsa zai dawo. In ba a yi sa'a ba sai dai su rabu da tsiya-tsiya. To ya kamata duk kowane ɓangare sai ya gyara. Musulunci haka yake so, kowa sai an saita shi ya nasa aikin, to sannan abin da ake so na rayuwar musulunci za ta tafi. Amma aka waye gari an saka sikeli ɗaya ya yi rinjaye ɗaya ya sama, ba inda za a tafi. Saboda haka wannan shine abin da zan iya cewa. Allah ya taimake mu ya samu zama mutane masu hankali, masu nutsuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri. Wannan yana tambaya ne dangane da addu'ar da aka faɗa cewa ta shiga kasuwa za a ba mutum wannan lada mai yawa. To shi ne sai yake cewa kamar kasuwar da ba ta da ƙofa, idan ya zo ya zai, idan mutum ya zo bakin ƙofar rumfarsa, idan ya buɗe sai ya karanta ya shiga, ko kuma ya yi kamata ya yi? Na biyu kuma yana tambaya akan jan hankali dangane da 'yan kasuwa masu yawan rantsuwa. Allah ya ƙara mana lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ban gane me yake nufi da kasuwar da ba ta da ƙofa ba. Kusan gare da ya tambayar ya ɗauki abin da ya wato narrow term of the meaning, ya taƙaita kasuwa. Ba haka yake ba. A dai inda za ka wuce, in dai an baza kayayyaki ana ciniki, ai hada-hada cinikin ce a gaban mutane, to sai ka yi. Kana shigowa wataƙila kana da maƙota, wannan ya buɗe nasu da kana zuwa kasuwa ce sai ka yi. Ba na jin nan gurin akwai ƙofa daga can zuwa nan, amma kana shigowa ka san kasuwa ce, har ka wuce sai ka yi ta yi. In ka maimaita ka yi ta maimaita har ka wuce, shikenan. In za ka dawo sai ma sai ka yi, ka samu alheri. Inda dai ake kasuwanci, ko da ƙofa ko ba ƙofa, in an yi Allah ba shi da rowa, Allah ba shi da ƙoro, haka zai ba mutum, shikenan. Ita kuma rantsuwa ba ta da alheri, ita tana kawo kasuwanci, wato haja ta shiga, amma kuma za ta zare albarka a ciki. Kuma yau rantsuwa ta da'u diyara balakiya, in dai mutum zai yau rantsuwa to zai talauce da tsiyace, a ƙarshe gidansa sai an rasa mai gadansa. So da haka ba abu ne mai kyau ba, ya kamata mu kiyaye wannan abubuwan da musulunci ke ɗora mu a kai. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, madadin yan kasuwa da suke wannan guri, mune malam fatan Allah ya saka da alheri. Yanda ya zo wannan guri lafiya, Ubangiji Allah ya bi da shi lafiya. Sannan abubuwan da duk muka ji, muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗabbaƙawa da kwaikwaitawa kamar da muka ji daga bakin malam. Sannan muna godiya ga dukkanin waɗanda suka shirya wannan zama, Allah ya saka musu da alheri, musamman waɗanda suka ɗauki gabarar gudanar da abin, wanda ba sai na kama sunan ɗaya bayan ɗaya ba, kowa Allah ya san shi da sunansa da lakabinsa da abin da yake buƙata, Ubangiji Allah ya biya musu buƙata. Sannan mahalarta wannan guri, 'yan kasuwa da makota da suka zo, da wanda suka zo cin kasuwa da wanda suka zo don jin wannan abu, Ubangiji Allah ya saka kowa da alheri. Wannan kasuwa ta mu Allah ya mata albarka, malamanta da sauran ainihin attajiran, Ubangiji Allah ya kara kowa arziki da wadata dan arzikin shugaba alaihi salatu wassalam. Kasan mu Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Unguwannin mu, jihar mu, gidajen mu, Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya. Yan uwa, ina ganin a wannan guri za mu ɗauki shi malam ya mana addu'a, ko kuma mu gabatar da Sharifi mana addu'a, sai malam ya cika.
Salati goma goma ga Annabi Muhammad. Hadiyatu minna ilayka ya sayyidina ya Rasulullah. Hadiyatu minna ilayka ya sayyidina ya Habiballah. Hadiyatu minna ilayka ya sayyidina ya khairu khalqillah. Alf alf salatin wa alf alf salamin alayka wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. اللهم آته الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وبأس اللهم المقام المحمود الذي وأته إنك لا تخلف الميعاد. Sahabatu Allah ya ƙara musu ɗaukaka, auliya Allah ya ƙara musu karama, ulama wa ahli sunnati Allah ya saka musu da alkhairi. Shugaban mu, malamin mu, Allah ya riko da hannunsa. Irin yadda yake wa musulunci da musulmi, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya ji kan malamansa waɗanda suka yi masa tarbiyya, Allah ya saka musu da jannatin firdausi. Allah Ubangiji ya ji kan magabatansa da yan uwansa da suka koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Ubangiji muna tawassuli da Annabi Muhammad, Allah ya raya masa zuri'arsa, Allah ya raya masa zuri'arsa, Allah ya raya masa zuri'arsa, Allah ya saka masa da alheri. Karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Waɗanda suka shirya wannan majalisi, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara arzikinsu. Wannan kasuwa Allah ya tsare mana ita, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Dukkanin abin ƙi Allah ka kawar saboda Annabi. Allah ya saka kowa da alheri. Ubangiji muna tawassuli da Annabi. Ƙasar nan tamu Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka hore yadda za a yi halin kunci da tsadar abinci, Allah ka sauwaƙe mana dan albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan hali da muke ciki. Fatiha, Ayatul Kursiyu. Wanda da izo wannan majalisi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara ƙauna da soyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙara ƙauna da soyayya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye lafiyar mu, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mutuncin mu. Musiba zahira da baɗina Allah ka yi mana maganin. Halin da ake ciki na shaye-shayen yaran nan Allah ka yi mana maganin sa. Halin sace-sace da ake yi da kashe-kashe da ake yi Allah ka sauwaƙe mana. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan matsala dan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka taimaki musulunci, Allah ka taimaki musulmi, Allah ka ɗaukaka musulunci, Allah ka rusa kafirci, Allah ka mana maganin maƙiyanmu saboda Annabi, Allah ka mana maganin maƙiyanmu na duniya da na ko'ina saboda albarka Annabi. Allah ka ɗora musulunci akan kafirci. Wajahi Allahumma salli, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin afdal anbiya'ika wa akram asfiya'ika wa imam awliya'ika wa khatim anbiya'ika wa habib rabbil alamin wa shahidil mursalin wa shafi'il muznibin wa sayyid walad adam ajma'in al-marfu'i zikri في الملائكة المقربين البشير النذير السراج المنير الصادق الأمين الحق المبين الرؤوف الرحيم الهادي إلى الصراط المستقيم الذي آتيته سبع من المثاني والقرآن العظيم نبي الرحمة وهادي الأمة أول من تنشق عنه الأرض ويدخل الجنة والمؤيد بسيدنا جبريل وسيدنا ميكائيل صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصهاره وأنصاره وأشيائه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.